Assalamu alaikum daukaci da kuma ilahir masoya kallon fina-finan Hausa.
Haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Sai na kai ka ƙasa. Maci amana. Kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, amin summa amin. Ina ɗauke da sako na musamman musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Ɗan Jarida. A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki ɗaya. Shirin Ɗan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources, sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba, za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Da fatan masoyanmu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana ƙararrawa domin kallon shirin Ɗan Jarida.
Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Maliman.
Allah ya baka rai.
Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu, shiru har yanzu ban ji ku ba, ya ake ciki ne?
Allah ya baka rai. In dai a ɓangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dikko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari.
Wakili, kana jifa.
Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan, shi gwagware ya zo da shi.
Ina da ɗa. Ina da ɗan ɗan ƙanana.
To kai wa ɗan taka-taka?
Raɗa.
Eh?
Raɗa.
Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana.
To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dikko ne, waye Raɗa, waye Gwagware?
Allah ya ƙara maka yawan rai. To Dikko ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allah.
To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan raɗan rago 'yan takarar nan da suke da su ya raɗa su da ƙasa.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru.
Ya mai awara ya ki zo mana. Yawwa sannu. Yawwa kanwata, nono wani awara.
50 50.
50 50. Bara mu gani. Abokina ga awara.
A ta can ciki za ta ba mu wannan da ta yi ƙura.
Eh, da wannan dan wannan.
Alƙawari ne na ɗauka.
Alƙawarin me?
Mama na ta ce ka in sai da kowa sai mai katin zaɓe.
Awarar. An ɗin waɗan.
To kin ga ina zuwa. Ga katin zaɓe na.
Tsakaninka da Allah za ka yi zaɓe?
Kin ga me hikimar mamanku na cewa sai mai katin zaɓe bayan ba lalle ba ne mai katin zaɓen ya zaɓi abin da take so?
Ai mamanmu ta ce in dai mai hankali ne ta yi zaɓe to Tinubu zai zaɓa.
Ke me riba ki idan Tinubu ya ci shugaban ƙasa?
A bisa tallafin da yawa mata a jihar Legas, inda ya ci shugaban ƙasa, mun daina yawon talla, in ji mamana.
Ni ba ni mai ƙorafi tun da mun fito da katin zaɓe na ba.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru Malumfashi.
Ranka daɗe, me za ka ce dangane da faifan bidiyon ka da yake yawo a gari?
Me za ka ce dangane da yawan zargin da ake yi maka na jam'iyyarka ta ƙwace takararka saboda yawan kisan kai da ake zargin ka?
Wato shi yannan yanayi duniya ta canja, muna cikin duniya sabuwa yanzu. Saboda kwamfuta ta zo da abubuwa sauyi kala-kala. Za a iya haɗa hotonka kawai don a ɓata maka suna, musamman idan ka tsaya akan gaskiya.
Kenan dukkanin faifan bidiyon da yake yawo a cikin al'umma ba kai ba ne?
Ko shakka babu.
To me za ka iya cewa kuma dangane da mutumin da ake zargin an ƙona kuma ana tunanin kamar da sa hannunka?
Kamar yadda na gaya maka farko, ka san za a iya haɗa hotonka da wani abu idan ana son a ɓata maka suna, musamman idan ka tsaya akan gaskiya. Kuma shi wannan abun ni ban ma san shi ba, shi wannan mutumin. Kuma wannan abun ma ban san yaushe aka yi shi ba.
Sadiq.
Ina iya adana fushina ko in killace shi na adadin wasu lokuta. A lokacin da na fuskanci wanda na yi wa laifi ya gane kuskurensa ya kuma kame kansa.
Na san da abin da zan faɗa maka ba za ka yarda da shi ba.
Duk abin da za ka gaya min, tun da ka san baka da shi, na tabbata maimaici ne. Ka tarkace ƙafofinka ka ware, kar a kai matakin da zan iya daina gane ka.
Yanzu zan faɗa maka abin da ban sa faɗa maka ba.
Me za ka gaya min?
Iyalinka suna da daraja ta farko a wurina, musamman yadda na san darajar iyali da kuma abin da zai shafe su. Na san ba ka ji da ni ba, kuma na yarda da duk siffar da ka bani, saboda ka cancanci kai haka ko fiye da haka ma. Amma ina son maka alƙawari, insha Allahu sai na kawo ƙarshen wanda ya yi ma iyalinka haka, kai ba ma ƙarshen sa zan kawo ba, sai na bi ta diddigi duk yanda zan yi, sai na hukunta shi ta duk yanda ya kamata. Na ɗauki wannan alƙawarin kuma na yi ma kaina alƙawari, na yi ma Allah alƙawarin yin haka.
Good morning, sir.
Morning, Sani.
Thank you, sir.
Sunanta Nadia.
Sanda zuwa.
Thank you, sir. Sani Ringin.
Sunan kenan.
Ta zo ne akan wani bincike na aika-aika da aka yi wa babban ɗan siyasar nan Madugu. Kuma na san ka san labarin.
Kwarai kuwa, dama akan shi ne na ansa kiran da kai min, gama abin ma da ya shigo da ni kenan. Yes, sir.
Good. To, ga dai Nadia, Nadia ga Sani, duk abin da ya kamata dai sai ku.
Gaskiya ne, sir. Gaskiya da zan samu hakan, zan so hakan, saboda ka gani baƙuwa ce a cikin garin nan, kuma sannan wannan aikin shi ya fi ni sanin komai a kan shi, kuma haɗuwa da ni da shi mai aiki wani samun experience ne a wurina. Inda hakan zai kasance ni zan ji daɗi sosai.
Kuma da gaske haka ne. So in kana ganin za ku iya aiki da ita, so go ahead, za ku iya ci gaba da aiki.
Insha Allah ba wata matsala. Za mu yi aiki tare.
To shi kenan. Na gode ƙwarai da gaske.
Ba matsala.
Alright, sir.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, yarinya sannu zuwa.
Sani, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gaji.
Alhamdulillah. Wani abin zaki siya ne?
A'a, wurinka na zo baba.
Wurina kuma. Ina fata lafiya.
Lafiya ƙalau.
Shikenan, bismillah mu shiga daga ciki.
To na gode.
Yawa. Yawa, sannu da zuwa.
Yawa sannu. Baba, ‘yarka ce ni.
‘Yata kuma.
Ƙwarai kuwa. Baba, na san ka san Ma'azu na Bala ko?
Ni kuwa na san Ma'azu na Baba, domin duk duniya ba shi da amini da ya kai ni, kamar yadda ni ma ba ni da aminin da ya kai shi.
To ni ‘yar wurinsa ce.
Ikon Allah, ikon mai iko. Yanzu ke ‘yarsa ce? Lalle ke ‘yata ce. Sannu da zuwa.
Yawa baba, ya iyali, ya komai da komai, ya aikin?
Alhamdulillah. To yayan naki? Dan ina jin labarin cewa ko biyu ne a gurinsa.
Eh, yana nan lafiya ƙalau.
Yanzu abin da za a yi, bari in tashi in kawo miki ruwa.
A'a, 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 a'a. Baba, na gode. Ba ma sai ka yi wannan ba.
Ba za ki bari na karrama ki ba? Manzon Allah ya umarce mu da mu kyautata wa baƙinmu. Kar ki sa na rasa wannan ladan.
Baba, ai wannan ma kyautatawa ce. Yanda ka anshe ni ma na gode sosai. Kuma na san abin da ya kawo ni gurin ka ma, abin da na zo nima, shi ma zai sa ni farin ciki sosai.
To alhamdulillah. Me kike buƙata a wajena ‘yata?
Baba, don Allah, na zo in tambaye ka ne ko ka san inda mahaifinmu yake.
Babbar magana.
Ah, Baba, don Allah ka taimaka mu. Duk duniya ba ni da wani burin da ya wuce wannan. Duk da cewa yayanmu ya sha faɗa min cewa mahaifinmu guduwa ya bar mu. Ya sha kawo min hujjoji da dama. Amma gaskiya hankalina ya kasa ɗaukan hakan. Na kasa gamsuwa da wannan amsoshin da yayana yake bani.
Ke kwa ‘yata, me yasa baki yarda da hujjojin yayan naki ba?
Duk da cewa ina yarinya, zan iya tuna cewa mahaifinmu yana matuƙar ƙaunar mu sosai, duk da ba mu da uwa. Amma bai bar mu mu yi wannan kaɗaici na rashin uwa ba. Ya nuna mana ƙauna sosai sosai. Don Allah ka taimaka min baba.
Eh to, magana ta gaskiya ba ni da masaniyar abin da ya kori mahaifinku daga garin nan. Sai dai ina da masaniyar wani dalili da ka iya ɗauke shi.
Wani dalili ne wannan baba?
Kada ki damu. Ke dai ki yi addu'a Ubangiji Allah ya bayyana shi. Domin shekarun da yawa. Aƙalla za mu shekara kamar 18 rabon da mu haɗu da shi. Saboda haka ki yi addu'a Ubangiji Allah ya bayyana mana shi.
A'a baba, kana so ka ɓoye min wani abu. Don Allah kar ka ɓoye min komai. Na shirya jin komai da komai. Shi yasa na taho wurinka. A shirye nake. Duk da cewa ina yarinya a lokacin. Amma na san da cewa babana ɗan bariki ne sosai. Don haka kar ka yi shakka. Kawai ka sanar da ni.
Gaskiya mahaifinki ni ina zaton yana nan da rai. Kuma a zatona yana wani gari wai shi Mararraba da ke jihar Kaduna.
To, Mararraba kuma baba?
Ƙwarai kuwa. Kin san direbobin babban mota ne ni da shi. Duk da abotarmu, amma halinmu ya bambanta. Ba yaban kai ba. Ni mutumin kirki ne a yadda direbobin mota suke. Ba kamar yadda sauran suke ba, suke sawa ake mana kuɗin goro. Shi kuma akwai wata shaiɗaniya da ta ɗauke hankalinsa. A taƙaice ma, Ita ce ta yi sanadiyar mutuwar mahaifiyarku saboda baƙin cikinta.
Amma ka ce wata ce a Mararraba?
Ƙwarai ma kuwa, tana nan a Mararraba tana sayar da abinci a gefen hanya. Da mun sha zuwa ni na wuce Kano in bar shi a gurin. Sunan Ladi Ashana.
Ladi Ashana. Mararraba.
Ɗan jarida.
Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa yadda ya ɗaga darajata a ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi. Inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu ƙarasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbunallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu na jihar Borno, ina mai baku haƙuri, kuma insha Allahu bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau za mu riƙa ƙwarai ƙwarai.
Islamic medicine babu ya so ƙwarai ƙwarai, yau tutar su ta daga kan sanadi na gaskiya.
Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ƙara albishir ga al'ummar garin Arlit cewa ta buɗe sabon ofishi a nan Bukkoki N nan kan titin Kasis Merami Gusum da Famfon Samariya a cikin garin Arlit, inda a Doso muka buɗe a nan anguwar Salma Ɗan Rani a cikin garin Dosso. Cikin garin Kano muna nan a hotor Tsamiyar Boka kusan asibitin Galula. Cikin Niamey muna nan a Karce Lazare bayan masallacin Tukur daga arewa daidai Ekon Lazare N. Cikin garin Difa muna nan a masallaci biyu idan kai gaba kaɗan kwana farko daga hannunka na dama. Cikin garin Funto muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. Cikin garin Jalingo muna nan a Magwai Bus Stop daidai ran about kafin ka karasa gindin mangwaro. A cikin garin Daura muna nan a Dunu Sabon Titi daidai transformer.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Bayan nazari da kuma ƙara inganta ayyuka da wannan cibiya ta yi, kuma alhamdulillahi wannan bincike ya yi nasara, cibiyar Annur ta zama ta ɗaya wajen magance matsalar al'aura maza da mata kowace iri ce, raunin alƙalami, saurin inzali ko ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa. Idan mace ce ko kina samun ciki yana lalacewa ko kina jin zafi lokacin sunna, wannan cibiya ta binciko miki maganin da zai magance. Yan uwana masu fama da matsala na istimna'i, ga Annur Islamic Medicine maganin da muke kira masturbation cleanser domin magance kankancewar gaba da saurin inzali da ya samu sakamakon aikata istimna'i wato masturbation. Wannan maganin complete kit ana amfani da shi ne tsawon sati 2. Mallakin cibiyar Annur ne, kada wani ya yaudare ka. Idan baka ji mun ambaci garinka ba, kana iya ɗaukar lambobin da muka saka domin tuntuɓar jami'anmu insha Allah.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Mama, ki faɗa min haka ne?
Kin san fa mutum ba abin da ba zai iya faɗa ba. Da zarar har aka ce mutum baya nan, komai ma suna iya faɗa.
Don Allah mama ki faɗa min gaskiya.
Ba ku da uwa lokacin da na fara zumunci da ku tun da marayu kuke. Ni ban san abin da zan iya tunawa da ku ba, babanku Ma'azu sai alherin da iyi.
Mama, alherin da ya miki daban da abin da na tambaye ki. Na san mahaifina mutumin kirki ne sosai. Amma ni yanzu abin da nake so na sani shine abin da amininsa ya faɗa gaskiya ne?
Aliya, da dai kin bar maganan nan, shi ya fi alheri.
Mama, kada ki damu. Na shirya jin komai da sauraron komai.
Gaskiya ne duk abin da aka gaya miki. Kamar yadda na samu labarin mahaifiyarki Allah ya mata rasuwa sakamakon baƙin cikin Lada Ashana.
To lallai ko in dai haka ne, ta tabbata babanmu yana da rai.
Anya kuwa?
Kada ki damu mama. Na san abin da zan yi idan ma yana nan da ran shi.
Yi haƙuri.
Babba.
Ranke daɗe.
Da Allah wani aiki nake ɗan so ka ɗan yi min.
Ranke daɗe, mai gida ya ba mu umarni akan dukkanin abin da yake so. Me muke shi?
Kaga, ni babu ruwana da wannan. Shi kullum ba shi da wani aiki sai dai ya sa ku ta yin mugunta. To ni wannan personal interest ne nawa. Babba, da Allah wannan aikin da za ka yi ina so ya zama sirri tsakanina da kai, bana son kowa ya sani.
Idan kina yi min irin haka sai ki dinga sa na ji wani iri a zuciyata.
Tunda kaga na ce maka bana son kowa ya sani, ka san wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwata ko?
Ina sauraron ki.
Wannan address ne da komai da komai. Da Allah so nake ka nemo min wata mata, Ladi Ashana. Tana zaune a Maraban Jos wanda yake Kaduna. Duk wani ƙarin bayani da wani abin da kake buƙata yana cikin wannan address.
Ba damuwa ranke daɗe.
I trust you. Babba, ni ko nace ina yaya ne? Na duba ko ina ban gan shi ba.
Ba ki san me ya faru ba?
Me ya faru? Mama, mama, mama.
Lafiya, me ya faru?
Me ya faru kenan?
To ni ma ai haka na ji, na ɗauka aikin sani.
Mama, ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya kare, Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Ya haƙuri, ya haƙuri. In Allah da ba abin da zai same
shi. So kashewa.
Babu komai.
Mama.
Na'am.
Zan je.
To.
Zan je.
To.
Za ki je ne?
To, ma jera mu tafi gaba ɗaya.
To, zauna, bari ni in je kawai.
To.
Ina waya na, ina komai, bari in je.
Ina ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka taɓa sani abu naƙi ko kuma ka ga naƙi? Ni ba na yawa aiki na. Lokacin ma da aka raba yawa ma ni ina bacci aka raba ta.
Good. To ya menene result ɗina yanzu?
Wani hanzari ba gudu ba. Me yasa kake binciken sa?
Ai kowa yana da sirri, kuma yana da sirri. Me yasa ka damu da cewa lalle sai ka ji dalilin da yasa nake binciken sa?
Saboda ina so duk ayyukana da nake yi su tafi a daidai a cikin kwakwalwata.
To kai dama kana yi ne ba dan a biya ka ba, kana so ne ka tada tarihi ko me?
Me dalilin da yasa ka tambaye ni haka?
Kaga Mr. Man, bana buƙatar sanin haka. Ba ni sakamako na.
Ba a bincike akan Madugu, kuma ba a bincike a duk wani abu da ya shafi Madugu.
Amma ba kai kuskuren faɗa min Madugu ne da wuri ba kuwa.
Ban gane maganar Madugu, ban gane Madugu ba. Kai ana maganar mutuwa kana wani maganar Madugu?
To ni har yanzu a jikina ban yi da cewa zan mutu ba. Kuma ko da zan mutu sai na kawo ƙarshen ta'addancin Madugu.
Kwakwansa mana!
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, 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 ɗan jarida. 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 Ɗan jarida.
To, dukkaninku dai kun san irin matsalolin da muka fuskanta. Dalilin da ya sa kenan na kiranku na gaggawa don in ji shawarwarinku a siyasance.
To, a gaskiya magana ta gaskiya, a cikin wannan jam'iyya tamu mai albarka ba mu da kamar Alhaji Madugu. Dalili na kuwa a nan shine mai girma ciyama. Alhaji Madugu a wuta ce a cikin auduga a tsakaninmu da waccan jam'iyya ta adawa. Waccan jam'iyya ta adawa tana tsoron Alhaji Madugu. Don haka Kar mu bari a zo har cikin gida a ci mu da yaƙi.
Wannan gaskiya ne, na yarda da wannan zancen naka, Alhaji Namadi. Kawai dai abubuwa ne wato suka cikurkuɗe mana saɓanin yadda muke fata.
To ni abin yana ta bani mamaki. Ana ta magana kurman lamari, ma'ana kurman baki. Wai da Allah me ake nufi ne? Na kasa gane me ake nufi ne.
Ni na gane abin da suke nufi. Abin da ake nufi shi cewa lallai Madugu shi cancanta da tsaye da shi a wannan lamari.
Na'am.
Ba don komai ba saboda cancantarsa da karismarsa da taimakonsa da yake. Ko zancen bidiyo ake cewa an ɗauki bidiyo ana yaɗawa ba shi ba ne, sharri aka yi masa ake ƙagawa.
A'a, a'a. Ni fa gaskiya ina ganin wannan bidiyon kamar ba da gaske.
Oh, kana ji?
Ni abin da nake tunani, to haka ne ma. Ni a shawarata yanzu mu ya za a yi mu nemi mafita.
To,
To mu ne sai mu tsaya mu kalli to yaya za a yi mu warware.
Yi wani kallo a da bagari ba mun gane maka. Magana makulu.
To wannan shine dai gaskiyar lamari.
Yawwa, ka ji kenan kawai ka taɓa
Wannan shi ne.
kawai shi kenan.
To alhamdulillah. Tunda dukkan irin wannan kissa da hila da kutun gwila mun gano inda matsalar take. To don haka Allah shi ke maganin dukkan wani sihiri ko makaru ko tsafi ko khadi'a ko kulle-kulle ko guntsi fesa.
Gaskiya ne.
Da haka wannan jam'iyyar tamu ta People's Promote Party PPP, insha Allah a tsaye da shi kawai shine tunanina kuma shine mafita.
Wannan gaskiya ne. A kuma haka muke.
Gaskiya ne, gaskiya.
Da haka yanzu ni abin da nake gani, Allah baka nasara. Ina mafita? Tafiya.
Mafita guda ɗaya ce cewar a sa shi a tsaye da shi shine ɗan takara. Shi ne mafita kawai.
Wannan shi ne kawai.
Yawwa, yawwa. Abin da ya rage mana guda ɗaya, tsayarwa an tsaye da shi, wannan zance ya shige. Kariya kuma ake zance. Kariya mu bashi kariya, me kariya? Mu zo mu samo kuɗi mu ajiye a gaban mu wanda duk yake da buƙata mu biya masa buƙatar su domin mata mata biya. Abin da yake buƙata taimaka masa.
Shi ke nan.
Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Ina ganin wannan shine. Yawwa.
To shikenan, tunda na ji duk abin da kuka faɗa.
Na.
Yanzu ina za mu bi don mu ba shi kariya?
Dama jikin nasa ya tsanani haka. Shi ne baka gaya min ba. Sai kawai ka ce min an kwantar da shi a asibiti.
Shi ne da kansa baya so a gaya miki. Don ma ke ce ba na so ki shiga wani hali yasa ni ma na sanar da ki.
Kar a sanar da ni. Kamanya. Wukan da aka caka masa ne baya so na sani. Ko kuma wani abu ne yake aikata wanda baya so na sani. Me nasa ban sani ba.
Yi haƙuri. Kamar yadda na gaya miki, damuwa ke ce baya so.
To, yanzu ya jikin nasa?
Bai farfaɗo ba.
Yanzu wani mataki likita ya ce jikin nasa yake?
Likita ya bata tabbacin cewa yana farfaɗowa. Shi kenan komai ya wuce. Amma za ki iya zuwa da ki shiga gidan shi.
Ba zan shiga ba. Ba na son na ga yaya a wani yanayi na daban wanda ban saba ganin sa ba. Dan Allah babba ku kula da kyau. Ku bi a hankali.
Na ji abin da ya faru, Allah ya ba shi lafiya.
Na san ka tsorata da yayana Sadiq. Duk wani abin da ya faru yanzu, za ka ɗauka shi ne. Na tabbata yayana ba shi da hannu a abin da ya faru da iyalanka.
Ina fargaba, na tabbata shi ne, amma enough pass is pass.
Ka yi haƙuri.
Ai, Ubangiji ma baya kama laifin wani bawan da laifin wani bawa. So, ke biki mun komai ba, hasali ma godiya zan miki akan abubuwan da kika yi.
Sadiq, na san cewa yayana ya cutar da kai ta hanyoyi daban-daban.
Amma Sadiq, dan Allah ka yi haƙuri. Ina mai nema masa afuwa. Ina son dan Allah ka yafe masa, ka kullace shi a cikin ranka. Ba na son abin da zai faru da shi saboda ba ni da kowa sai shi. Shi ne uwata. Shi ne ubana. Ba ni da kowa sai shi. Asali ma shi ne rayuwata gaba ɗaya. Don Allah Sadiq.
Haka ne, ba matsala, sai dai kawai yayanki azzalumi ne. Kun san dai Allah baya zalunci kuma baya son zalunci.
Dan Allah dan Annabi ka ban shayin nan. Haba. Irin ku ne dishayin ma ta fita daga zuciyar mutum gaba ɗaya. To me? Kai.
Kai kaga na yi kama da wanda zaka yaudara? Eh? Nace na yi ma kama da wanda zaka yaudara?
A'a.
Ni zaka ci amana ta in saka aiki ka ci amana ta?
Wallahi ba haka ba ne ranke daɗi. Ni ka san ni businessman ne wallahi. Duk wanda ya ninka min kuɗi ni shi nake wa abin da yake so wallahi.
To bani kuɗi na. Ban kuɗi na. Bani! Daga yanzu sai ka je kai tunanin wanda zaka cuta a nan gaba, amma ba ni ba.
Ɗan jarida.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka.
Kuma ya kamata a ce ku zo a muku guran bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure. Mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu.
Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6, insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai maza da mata masu son yin NCE program. Ina ɗaliban da suka kammala secondary school suna so su yi NCE, to ga dama ta samu. Za ku iya yin NCE program a makarantar MM Haruna English Academy cikin sauƙi. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road Kano domin yin NCE program. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Bai kamata in faɗa maka cewa na fara samun nasara ba. Amma ya kamata in gaya maka domin ka tabbatar da cewa na kusa cimma nasara akan abin da na sa a gaba. Jadda abokin aikina ne, kuma mutuwar shi 19 ga watan Mayu ta yi daidai da mutuwar Fauziya a 19 ga watan Mayu na wannan shekara. Kuma sannan mutuwar Jadda da mutuwar Fauziya abokiyar aikinka suna da kamanceceniya da wata alaƙa a wata gaba.
Wace iriyar gaba?
Gabar tana da nasaba da wannan asibitin da muke zaune da shi da kai a yanzu.
Asibitin nan kuma?
Yes.
Me ya haɗa asibiti da?
A sakamakon wani bincike da na yi akan mutuwar Jadda, na gano mutuwarsa tana da alaƙa da wani bincike da ya fara yi akan wani abu da ake aikatawa a cikin wannan asibitin.
Kenan mamallakin asibitin nan yana da alaƙa da wannan abubuwan da suka faru?
Ƙwarai kuwa, mamallakin asibitin nan ana masa laƙabi da Madugu.
Madugu?
Ƙwarai kuwa.
Ka san me kake faɗi kuwa?
We are a good journalist. I will never ever mistakenly deliver something unreasonable or invalid to the table without confirmation.
Ai duk wanda ya ji mutum mai cikakken hankali wanda Allah ya hore wa tunani, duk wanda Allah ya yi wa baiwar fahimta zai gane cewa wannan cin mutunci ne aka shirya yi wa mutum mai daraja, mutum mai jin ƙan talakawa, mutum mai taimako irin Madugu. Kuma kowa ya san cewa Madugu yana da tarin maƙiya.
Yanzu rayuwar nan ta zamo cewa idan dai ka zamo na ƙwarai, to mutanen banza za su so su kai ka ƙasa ko ta wace hanya ne. Misalin Madugu ya tabbatar da haka, an yi masa sharrin bidiyo aka tabbatar da ƙarya ne, aka ƙara sakin wani nan take aka tabbatar da ƙarya ne. Shine suka ce tunda mu mutanen Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam muna da fahimta da ganewa, to bari su yi amfani da wata hanya ta dabanci su illata shi.
Amma ba ka ganin cewa yadda mutane suke cewa Madugu yana da wani mummunan hali ne a ƙasa? Wannan duk alhakin talakawa ne.
A'a, banda abinka, mummunai nawa aka jefa a cikin matsala a rayuwa. To ai mu mun yi imani irin wannan yana daga cikin ƙaddara mai kyau na rayuwar ɗan adam, musamman mutanen kirki. Wannan ma alama ce da take nuna cewa Madugu mutumin kirki ne. Mutanen kirki saboda gaskiyarsu ake zuwa ake musu sharri ta hanyoyi da dama. Don haka wannan lafiyayyen sharri ne aka yi wa Madugu. Madugu mutumin kirki ne, kuma shi za mu zaɓa a zaɓen mai zuwa insha Allah.
Ni babu ruwana da expert ko rashin expert. Kawai bana son Madugu ne, ba abin da ya mun, ni Mabo nake so.
Kana sauraron me ke faruwa?
Ina sauraro.
Wai me isa mutane ba su ƙyale mutanen kirki su rayu a wannan duniyar ba? Dubi fa yadda ake samun alfanu a wajen mutum irin Madugu, amma wasu su burinsu kawai ma ya bar duniya.
Anya kuwa, anya ruwa baya tsami banza kuwa. Ni fa ban yadda da Madugun nan ba, musamman yadda na ga bidiyoyin nan ba na gaske ba ne.
To ai kai kake aiki da ka. Mu mun gamsu da abin da mutanen nan suke gaya mana.
Bari leƙa tangaram ko manuniya ko idan gari mu ga zamtukan da suke yi a kai.
Idan gari kawai za a gani, amma shi tangaran sai an jima za su warware idan suna da abin warwarewar.
Kai dai malam bari, ai mai tangaran ɗin nan Mr. A aljani ne. Wallahi zai iya ƙaryata duk abin da suka faɗa. Kawai dai mu jira zuwa an jima mu ga me za a yi.
Eh, ni ne na cikawa Madugu wuƙa.
Me dalilinka na yin haka?
Dalilina na haka, shi wannan mutumin banza ne, Madugu kuma azzalumi ne.
Shi ne kai kuma kake so ka kashe shi?
Ga mutanen kirki rututu a gari, sai a rasa wa za a zaɓa sai Madugu. Ƙara mu kawar da shi, masu halin kirki su mayar da gurbinsa.
Kai me baka tabbacin bai da kyawun hali?
Dubi fa bidiyon da muka gani. Ni ko ba don bidiyo ba, dama ba na son shi.
Barkanku da zuwa. Wato daga ganin ku na san kuna da alaƙa da wannan abin da ake faɗi a rediyon nan ko?
Shi ne ma ya kawo mu.
Gaskiya ne.
To sannun ku da zuwa.
Yawwa. Sunana Nadiya Ola.
Okay.
Sunana Sani Ruki.
To me kuke so ku sani game da ni?
Duk da akwai abubuwa da suke ta yawo a gari, amma kai wa mutum kamar Madugu hari abu ne mai matuƙar ban mamaki. Har hakan yana so ya ɗauke hankalin jama'a akan wancan bayanin. Don haka muna son mu ji menene alaƙarka tsakaninka da Madugu.
Alaƙa ta tsakanina da Madugu. Eh, akwai alaƙa. Gida da waje, in and out. Abokin hamayyata ne a kasuwanci. Abokin hamayyata ne a duk wasu al'amura da muke gudanarwa. Bare ma yanzu da nake shinshina kujerarsa. Dan ina son in sauƙaƙa wa mutane masu zaɓen tumun dare.
Amma Mabo, irin wannan furicin naka ba ka ganin zai iya ba da alhakin tuhuma a gare ka, musamman a yanzu da aka kai wannan harin?
Eh, haka ne. Ba na jin tsoro ne.
Dalili?
To ya ma za a yi mai gaskiya ya zauna yana jin tsoro? Ai tsoro, in ka ji ana tsoro, ai ana samun sa ne a gurin mutum mara gaskiya.
Gaskiya akan rayuwarka ko kuma gaskiya a wannan kes ɗin?
Duk yadda kika fassara, musamman tunda yanzu dai akan maganar wannan kes ɗin ake, to akan maganar wannan kes ɗin.
To.
Look Hajiya, me yasa kuke barin tanki ne kuke dukan jaki? Akan maganar wannan kes ɗin kun san inda ya kamata ku je, ku daina wannan zagaye-zagaye da wannan yawon, kun san inda ya kamata ku je ku tambaya. Da amsar abin da kuke nema da abin da kuke so ku sani duk yana gurinsa, ku je ku tambaye shi mana, zai gaya muku.
Afwan, afwan detective.
Go ahead.
Go ahead.
Wallahi in nace Hello? What? What? Yanzu kun tafi? Okay, wani asibiti ne? Okay. Ga nan zuwa, ga nan zuwa. Wallahi rashin lafiya inna ce ta tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ok, ba matsala, ka je da abin da ya kamata za mu yi da shi, ka je asibitin ka same su. Allah ba ta lafiya.
Barajiya, yanzu zan sa a kai shi a mota, ai mahaifiya ai ta fi ƙarfin wasa. Ai uwa ta fice komai. Eh Sabe, ai sauri a kai shi asibiti wurin mahaifiyarsa. Sauri da Allah, inda abin da ya kama ma a yi a gama gaba ɗaya rubuta. Ku je, ku je, ku je.
Ina godiya Mabo. A daidaita sahuna yana waje. Na gode ƙwarai.
Okay.
Thank you.
Ba damuwa.
Allah ya sauwaƙe. Shikenan Mabo, tunda ka tabbatar baka da alaƙa da wannan abin da ya shafi Madugu, shikenan ni zan tafi, amma zan ƙara dawowa.
Zan iya yafewa. Zan iya yafe komai, amma ba zan iya yafewa Madugu ba. Akan abin da ya same shi. Duk da dai bani da hannu a ciki.
Saboda me?
Ba zan iya yafe masa ba saboda siffata bana yafiya da wanda ya ci amanata.
Wace amana ka ya ci?
Shi ne sanadiyar zuwan yaro na Ando gidan yari.
Na barka lafiya, sai na sake dawowa.
Na gode.
Yanayin yadda kake yawan kawo min ziyara, sai nake jin cewar tamkar mun ci gaba da yin aiki tare ne.
A hannun agogo baya kyau idan aka ɗaura shi a baya.
Haka ne fa, kuma dukkan takalmi idan aka saka shi ta baibai baya taɓa yin kyau.
Gaskiya ne. Ni ko dala in ɗan yi miki wata tambaya mana.
A'a, yaushe kuma ka fara neman izinin yin tambaya, Malam Sharfadi?
Kika sani ko na yi hankali ne bayan na tafi gidan yari?
To. Me kake son sani?
Ranar 19 ga watan Mayu na wannan shekarar. Kin san ko a ranar ne Jadda ya ɓata?
Jadda dai namu na nan?
Ƙwarai kuwa shi.
Amma dai wasa kake ko? Kuma sannan menene haɗina da wannan labarin naka? Ko so kake mu buga shi a shafin gidan talabijin na Idon Gari? Ka dai san cewar everything is for money ko?
A'a, ina so ne ki san cewa shi ne wanda Madugu ya kashe shi.
What?
Yes. Kuma ya mutu ne bayan ya fita daga wannan ofis ɗin naki, bayan kun gama tattaunawa da ke da shi, kuma tattaunawar taku ta ɗauki yanayi mai ɗumi da ke da shi, kamar yadda muka tattauna a baya lokacin da zan tafi gidan yari. Kin ga idan an haɗa lissafin daidai, daga ke babu wanda Jadda ya ƙara haɗuwa da shi sai Madugu. Ke ce kika yi wa Madugu waya ko?
Ciwon ya riga ya kai matakin da ba ma so ya kai, wanda kuma ka san mun daɗe da magana nan da kai. So yanzu abin da ma nake gudu, kada magungunan da ke sha su yi mata aiki har ta kai ga sai mun kai matakin gaba. Wato ne mata aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma haƙuri za ka yi.
Haka rayuwa take, haka kuma ake fama.
Yanzu likita, aƙalla ana buƙatar nawa?
Eh to, a zahirin gaskiya a mataki irin na wannan asibiti na gwamnati, na ga za a iya buƙatar kuɗi za su kai 120,000.
What?
120,000.
120,000.
Ƙwarai da gaske.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allah ya bata lafiya.
Amin likita. Amin likita. Sannu sannu inna.
Yanzu yaya ne a kwance haka? Kuma har yanzu bai farfado ba?
Bai farfado ba.
Na ji labarin an ce an kama wanda ya cika ma yaya wuka ko? Kuma ma har an ce an yi hira da shi.
Ƙwarai ma kuwa. Ga hirar da aka yi nan da shi ma.
To, kun bincika waye aiko shi?
Ko ma waye, idan mai gida ya farka za mu ji. Na tabbatar muke da cewa mutane da yawa za su rasa ransu a kan wannan abu. Na rantse muke da Allah, har wanda bai ji ba bai gani ba sai mun kashe. Tun da aka taɓa shi.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، اسمي إنو إلياس المعروف بمعنى إنو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يزل الله تعالى داء حتى ينزل له دواء. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ولكل داء دواء غير داء واحد، الحرم. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Hadisan da na faɗa a baya, fassara hadisan da na faɗa a Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani, kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center. Cibiya ce waɗanda take ba da magunguna na addinin Musulunci, take zaƙulan itatuwa waɗanda addini ya yarda a yi amfani da su. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV.
Ina masu fama da cutar istimna'i, wato wasa da azzakari don biya wa kai buƙata. Haka na janyo mutuwar azzakarinka ga baki ɗaya.
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer.
Ina masu fama da saurin inzali wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gonorrhea.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka. Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu za ku same mu a Borno State, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road, gidan man Total, hanyar masallacin Murtala, opposite Hockey Police Station, Royal 2 Plaza, saman Bene, shago mai lamba 5.
Assalamu alaikum.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, na kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da dadewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala. Muna nan akan titin asibitin Nasarawa. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin. Muna da labulaye, curtains kenan, muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai.
Zubaida, ina Hafsa?
Gani.
A ce ranar angwanci na in sa kaya wanda ba sababbi ba.
To yau ka saba sa sabon kaya?
Abbas da Suleiman sun tafi can wajen kai amarya da mutanenta, sarkin azarbabi.
A daren farko.
Ban san me zai je faru da ke a cikin wannan daren ba.
Malam mai gadi, na gaya maka ba zan koma na yi bacci a gidan nan ba. Gidan ubana zan koma, ka buɗe min gate. Ba za ka buɗe min.
Ni amarya ce, kuma a daren amarci na na faɗo gidanki. Daren da ya fi kowanne muhimmanci a rayuwata. Sai dai a ɗan lokaci ƙalilan ya zama daren da ya fi kowanne baƙin ciki a
Za ta iya zama hujja ga wanda bai san komai ba.
A mun tsinci gawar Yasmin a inda na duba jakarta na ga wayarta, kuma na bi na bincika na ga duk irin abin da kuka bubbinne kai da ita a ciki. Ka kashe ta ne saboda ta yi maka cikin shege don kada asirin kai to.
Assalam.
Akwai alama wani abu kana nema yi a nan.
Oga, gawa ce a cikin motar.
Gawa?
Za ku yaban 200,000?
Ango ne, duk kuɗin sa ya hidima da su.
Ba ka son ta, me yasa ka aure ta?
Wallahi ina son ta.
Ofisa, ofisa, zan biya.
Ka tabbatar ba kai kai wannan kisar ba?
Wace kaddarar ce ta wuce a daren amarci na fito a mun fyaɗe? Wasu kattin banza da ba ma hana masu mace ni su yi min ciki, ban san waye yi min ciki a cikin su, ban san waye, ban san waye man ba.
A daren farko, a daren farko.
Wannan shirin mai dogon zango yana nan tafi akan channel ɗinmu da ke YouTube mai suna Nazifi Asnanic. Kawai ku yi subscribing, ku ilimantu kuma ku nishaɗantu. Nazifi Asnanic naku ne.
Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin?
Ani na daɗe da sanin mutanen duniya, wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba.
Kwantar da hankalinku, ƙaddara takan hau kowa.
Wai ya za ka ce in dinga kwantar da hankalina?
Ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwarki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
In kika ƙara ce min anti, sai na dalla miki mari wallahi.
Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfi akan wannan yarinyar ‘yar iska.
To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to ina tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Dan Allah, dan Annabi, ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi, wani ɗan iska kuma ya zo ya riƙa nema ya tono shi. Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Babu abin da za su iya da mu, domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ni kuwa na san cewa akwai Allah.
Get out!
Lokaci yayi da zan bayyana result ɗin nan.
Da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni.
Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Akwai alamar zargin ka da yake yi akan abin da ya faru a kansa.
Gaskiya anya kuwa Alhaji Lawan da zuciya ɗaya zo kuwa?
To me yasa ma ya zo asibitin nan?
Ke Duniya. Duba da irin nasarorin da kamfanin Halifa Investment suka samu a kamu karatun shirin nan wato mai dogon zango Ke Duniya zango na ɗaya, yanzu kam sun shirya tsaf domin kwa lissafin ya wuce lissafin dukkan wani mai lissafi, inda za su kawo muku zango na biyu Ke Duniya.
An ce mu tafi da kai.
Kakku damu, ba na taɓa yin adashi a kwashe ba tare da na fi kowa riba ba. Kin ci bashi kuma sai kin biya.
Ina so ku sani ‘yata mace ce, ba kuma zan bari bara gurbin 'yan ta'addan ɗalibai da kuke ɗauka a makarantar nan su lahanta min yarinya.
Ko a gurin ku dukkanin abin da mutum ya yi ba daidai ba ne kenan?
Wata ya haƙuri mai da wuƙar.
Dole yarinyan nan sai ta yanki abin da ta so, wanda ta bar duniya ko ba ta manta da ni ba.
To me ma na sama ya ci ballantana ya ba ma na ƙasa.
Wannan wani irin buƙata ne da ba za mu iya yin ta a nan ba sai mun je ciki.
Idan Allah kake mun can maza ke wace irin iska kike kawo mun nan gurin?
Ke Duniya zango na biyu. Wannan shirin ya zo da wani irin salo ne da kuma damawa da ake ta musamman domin ku masu kallo a rikirkita muku lissafin ku, kar ku sake a farko a baya. Ke Duniya zango na biyu.
Kai ne yau a ofis ɗin na? Domin yana nema ya shiga mun hanci da kuɗi, ni kuma wallahi zan tura shi bayi.
Ita nake so ki taimaka min ta yadda zan mata ɗauka amarya.
Wai waye ne?
A tsawanki ne. Shiga wancan mota. Ko yanzu ma za ki kira wa 'yan sanda.
Ka yi haƙuri. In Allah da hakan ba zai ƙara faruwa tsakanina da kai ba. Ko nawa kake so ka faɗa min zan baka.
Ke Duniya. Kamfanin Halifa Investment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin. Ali Gumzak ya ba da umarninsa.
Allah ya sa dai kar a kawo mana ɗan gaba da Fatiha a cikin gidan nan.
Duk da Mansura ta zo da wata ɓanna a gidan nan, to a bakin aurenki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniyar su dan auta ta fashi.
Zai zamo na ƙarshe a cikin kuskuren da zan iya yi wa mai gayya. Amma wannan yarinyar a ƙyale min ita mai gayya. A taimaka min, a ban min ita mai gayya.
Sai dai ka kawo Ummi nan da minti 20. Idan ka sake ka kuskure ko da sakan ɗaya ne, to ina tabbatar maka sai dai ka haifi wata 'yar ka sa mata suna Ummi.
Ke Duniya. Ci gaba da mana subscribing kuna danna karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Ke Duniya TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwan muku ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ke Duniya zango na biyu.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Menene biliyan 10? Dadi, ko a jiyunka za ka iya cire biliyan 10 ka ba su dan Allah.
Tambaya ce da ni. Wane ne shi?
DG kenan.
Me ma'anan DG?
Wato dan gwamna.
To dan gwamnan garin nan ne.
No wonder.
Dan gwamna. Ikirarin da yake kansa kadai shi kadai ba shi damar ya lala kati. Haka zalika masu bibiyarsa domin su gano irin katin da yake bugawa nan a nan ake buga darar. Dan gwamna.
Ɗaya daga cikin nasarorin da aminiyata ta samu shine babban baƙonmu ɗan gwamnan garin nan ne. Don Allah a tafa masa.
Babban mawaƙinmu na Najeriya da Afirka baki ɗaya.
A duk duniya man babu wanda take so sama da ni. Duk wani abu da ya shafi ni na farin ciki, tana farin ciki da shi sosai. Kwatsam ana cikin haka sai aka samu wani akasi.
Akasi kuma? Wani irin akasi aka samu?
Ranka ya daɗe, shugaban ma'aikatan nan fa shine ya sake bugowa, lalle kai ake.
What the hell do you think you are doing? Ba za ka kashe wayan ba in ya gama uzurin da yake je abin da zai yi.
Tun a cikin helin ne aka ce a kirawo shi ya zo ya je.
Ɗan Gwamna.
Isa mu je zuwa na Gombe. Sama. Aha.
Kowace ƙofa ana rufe ta ne ta hanya guda biyu, amma ba a sa mata ƙarfi ko lalaci wajen buɗe ta.
To ni waye zai tantance min yadda na rufe tawa ƙofar?
Amsar nan ke zaki ba ma kanki, duk da amsar ba ta ba da ɗan gwamna.
Yaki banza yaki wofi ba ta tari. Kamfanin Image Palace Studio Limited suka ɗauki na muku wannan kata shirin mai suna Ɗan Gwamna.
Amma dai
dakata, idan ka gama ka same ni a Coffee Center.
Ɗaukar nauyin shirin KB International, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Shafi'u Dauda Kiwa, mataimakin mai ba da umarni KB International, wanda ya ba da umarni Abba Dorayi.
An nemo iyayen naka?
Wallahi su ake ta cigiya wallahi.
An kiyaye sallamar, anan din za a yi sallama?
Coci kuka shigo da ba za ku yi sallama ba?
Dama nan ne gidansu, shi ya ce min iyayensa suna London hutu ya zo yi.
Ƙarya yake, ɗan tattabarin shehu ne.
Ya za ku shigo mana gida ko sallama babu ku zo ku ce za ku ci mutuncin mu?
Wallahi ba mamaki bindiga zai ɗauko. Bindiga.
I'm sorry baby, da Allah ki haƙuri. Kin san baba baya kasan ne wallahi. Wai mom? Wallahi mom ba ta kasan ne wallahi. Tana Paris ta je ganin likita.
Allah yana lungun kutare.
Haba inna.
Me burin ka a kaina?
Yana da yawa. Na farko ina so in canza miki mota. Ki dan hau mota ko ta 'yar miliyan 10 ce ba yawa, ki haƙuri da ita. Sannan kuma gidan da kike ciki ina so in canza miki.
Ɗan Gwamna.
Wala. Dauda, riƙayya, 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 ga riƙayya.
Wala na mai shafawa langwana kamusiya da akwai.
Me haɗin ɗan gwamna da sana'ar jari bola?
Siyasa.
Wace irin siyasa ce wannan? Ba abin da na fahimta.
Sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasibi TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwar muku ranar Alhamis 23 ga watan Fabrairu shekarar 2023 da muke ciki. Duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya.